Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun zo muku da wani muhimmin batu ne kan 'yan Boko Haram waɗanda suka tuba. Amma kafin mu kawo muku wannan batun ko kuma cakwakiyar, ku daure ku danna mana alamar liking a wannan bidiyon namu. Idan kun danna liking, in wannan ne kuma farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ci gaba da samun irin shirye-shiryenmu waɗanda kuke da buƙata. A yau dai wasu 'yan tambayoyi ne za mu yi wa kanmu dangane da al'umma ko kuma mutane 'yan ta'addan Boko Haram waɗanda a satin nan aka tabbatar da cewar sun miƙa wuyansu kimanin mutane 1,000. Wanda idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarai da ke nuna Shehun Borno Alhaji Abubakar El Kanemi ya yi wata magana akan mai jan hankali akan 'yan Boko Haram ɗin da suka tuba. Alhaji Abubakar El Kanemi Shehun Borno ya tabbatar da cewar zai yi wuya garuruwan da waɗannan tubabbin 'yan Boko Haram ɗin suke su karɓi waɗannan 'yan Boko Haram ɗin su ƙara zama a cikin mutane, wanda ya faɗi wasu dalilai da zai sa hakan ya yi wuya. Saboda waɗannan mutane dai sun saba da ta'addanci yayin da suka shafe kimanin shekaru 12 babu abin da suka sani sai zama a dokar daji. Idan kaga sun shigo cikin birane, sun shigo ne su kashe mutane, su yi abin da suka ga dama, sannan su koma. A cikin dalilai da Shehun Borno ya ba da na cewar zai yi wuya waɗannan tubabbin 'yan Boko Haram su iya komawa cikin al'umma su rayu, ya ba da hujja guda ɗaya cewar za ta iya yiwuwa su koma ruwa a duk lokacin da suka ga dama, ko kuma idan wani ya ɓata musu rai su ce za su ɗau mummunan mataki a kansa. Sa'an nan ko ba ma haka ba, al'umma za su dinga kwana cikin firgici domin irin tashin hankalin da suka gani a baya za su dinga ganin cewar zai iya faruwa a ko da yaushe. Wasu kuma sukan ganin cewar ƙila ko wani salo ne waɗannan 'yan Boko Haram suka yi ƙoƙarin ɓullo da shi, saboda a 'yan satin nan an bayyana cewar mayaƙan na Boko Haram sun zo da damansu sun miƙa wuya kuma sun ajiye makamansu ga rundunar sojojin Najeriya. Hakan ma dai wasu masu sharhin suna ganin cewar tamkar wata damfara ce da suke ƙoƙarin ɓullo da ita, wanda sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa tubansu na gaskiya ne. Bayan haka, al'amuran 'yan Boko Haram ɗin dole ne mutane ya zamana cewar su kwana cikin firgici, domin wani za ka ga an kashe iyalansa baki ɗaya, wani an kashe matarsa, an kashe ƙaninsa, an kashe mahaifinsa da danginsu. Wani za ka ga ya ce shi kaɗai ne ya rage a cikin ahalinsa, kuma ya gudu, ya gudun hijira, ya dawo garin, kuma ba a samu ko guda ɗaya a 'yan uwansa sun dawo ba. To kaga ko wannan zai ji ɗarɗar da zama da waɗanda suka mai wannan aiki, daga baya kuma su zo su ce sun tuba, kuma za su ci gaba da zama da su a cikin gari. Jama'a, yanzu abin tambayan shine, menene ra'ayinku dangane da wannan al'amari da gwamnatin Najeriya take shirin maida kowane tubabban ɗan Boko Haram zuwa tsohon yankinsu ko kuma ƙauyen da ya fito bayan sun je sun gama wannan ta'addanci a cikin al'umma? Za ku iya yin comment da faɗin ra'ayinku, shin menene kuke ganin ya dace gwamnati ta yi? Shin ko kuma kuna ganin shawarar da Shehun Borno Alhaji Abubakar El Kanemi ya bawa gwamnati na cewar zai yi wuya ƙauyukan da 'yan Boko Haram ɗinnan suka fito kafin su fara ta'addanci a karɓe su a matsayin talakawa kamar kowa da kowa, kamar ba su taɓa yin wani ta'addanci ba? Ko kuma kuna ganin wannan shawarar da Shehun Barnan ya bayar ba karɓaɓɓiya ba ce, ko kuma bai kamata a ce an karɓe ta ba? Ya kamata Talakawan Najeriya mu dinga yin comment a irin al'amura irin wannan, saboda rayuwar abu ne wanda ya shafi rayuwarmu. Me kake ganin ya dace? Shin kana ganin gwamnati ta aiwatar da abin da ta ɗauko niyyar yi na mayar da su cikin sauran al'umma, ko kuma a ɗauki shawarar Shehun Borno na cewar zai yi wuya a karɓe su? Akwai wani hafsin sojoji wanda ya ba da wata shawara na cewar a mayar da tsofaffi ko kuma tubabbin 'yan Boko Haram zuwa gonaki, domin ya zamana cewar gwamnati ta yi amfani da su wajen haɓaka harkar noma, domin ta hakan ne za a iya kawar da hankalinsu daga wancan gurɓatatten tunani, wato na ta'addanci, ko kuma a ɗauki bindiga a dinga abubuwan da bai dace ba. Kun sani dai, sanin kanku ne dai, waɗannan 'yan Boko Haram da suka tuba sun haɗa da maza da mata da yara, har da kuma dattawa waɗanda suke masu nisan shekaru. Wanda kwatsam sai al'ummar arewacin Najeriya ji muka yi 'yan Boko Haram idan yau aka ce guda 200 sun zo sun ajiye makamansu sun miƙa wuya, gobe sai ka ji an ce mutum 150 ko kuma 300 sun zo su ma sun ajiye makamansu da nufin su ma sun miƙa wuya ga rundunar sojojin Najeriya. Abin dai da zai bawa talakawan Najeriya mamaki shine ba a san dalilin da ya sa waɗannan 'yan ƙungiyar Boko Haram suke ajiye makamansu ba. Fatanmu dai Ubangiji Allah ya sa alheri ne, kuma Ubangiji Allah ya sa tubansu na gaskiya ne, domin aka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ko da yaushe fatanmu Ubangiji Allah ya zaunar da al'ummar arewacin Najeriya da dukkan musulman duniya baki ɗaya, Allah ya zaunar da su lafiya. Saboda waɗannan ta'addanci dai da ake yi na Boko Haram, yanzu an samu kimanin shekaru 14 zuwa 12 ana ta wannan tataɓurza, tun dai lokacin da Abubakar Shekau ya fara kafa sansaninsa na ƙoƙarin ta'addanci, wanda yake sanya mabiyansa su kashe duk wani wanda ba mabiyinsa ba, da nufin cewar wannan wanda suka kashe ɗin kafiri ne, ko da ko kana sallah, domin sukan je su sa bom a coci, su sa a masallaci, su sa a kasuwa, su sanya a motoci masu tafiya. Sukan ɗauka dai su kaɗai ne suke addini na gaskiya, amma sauran wanda bai bi su ba kafiri ne. Allah ya rufa mana asiri.